الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 29 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 18 ga watan Nuwamba, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 27 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi Bayani Haƙƙin Ra'i war Ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyil, imamun wa khatibul Masjid Haram. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan wa basu manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin gaban da mala yake bayani akan wa mimma yajibu alal wilati. Yana daga cikin abin da ya zama wajibi akan shugabanni. A thalith, na uku, himayatul bayda wa dhabbi anil hawda liyatasarrafu an-nas fil ma'ayish wa yantashiru fil asfari aminin. Yana daga abin da ya zama wajibi samar da kyakkyawan tsaro da kare ko'ina na kan iyakan ƙasa da hanyoyin tituna da dazuzzuka da kuma gaban tekuna da unguwanni na al'umma, domin al'umma su iya tasarrufi kyakkyawa na rayuwa da kuma yadda za su iya kaiwa da komowa a halin tafiye-tafiyensu. A jiya muke tattaunawa da wani bawan Allah, akwai inda ake ɗan zuwa ake ɗan shaƙatawa ake ɗan samu abin masarufi. Da kan shi yake cewa ko da menene shi yanzu ba zai je wannan wurin ba. Me yasa? Saboda shugabanni ba su yi wannan aikin ba. Mun fahimci wannan? Yanzu a halin da muke ciki ana tsammanin ai akwai zaman lafiya ko? Zaman lafai-lafai ne. Mun gode Allah akan halin da aka baro a baya. An fahimta? Mun gode ma Allah akan wannan. Amma har yau lafai-lafai ake zaune, don akwai abin da ba za ka iya yi ba, akwai inda ba za ka iya zuwa ba. Har yau mutane suna cikin halin tsoro, don akwai inda ba a sa tsaro an kiyaye shi ba. Ba a barin dazuzzuka a hannun wasu waɗanda ba hukuma ba. Akwai matsala. Yau an waye gari dazuzzukan ƙasan nan suna hannun 'yan ta'adda ne. Ba wani daji da yake hannun ɗan ta'adda wanda ba gwamnati ba a duk duniya, ba wanda ke wannan sakacin. Saboda daji yana daga cikin abin da ke tabbatar da tattalin arziki na ƙasa. To amma an waye gari mu kuma dazuzzukanmu yau sun zama wajen fitina da bala'i, saboda hukuma bata tsara wurin ba. Titunanmu sun zama ko dai kwaltan ta lalace ta kisa ta karya tattalin arzikinka, ko kuma 'yan kasuwa da sunan fashi da makami da garkuwa da jama'a su zo su yi a tara su tattare mutane su ansa kuɗi. An gane wannan da kyau? Yanzu a jiya ko shekaran jiya 'yar uwa take gaya min 'yan fashi sun harbi yayanta a saman kafaɗa nan. Duk a garin nan ne ake waɗannan abubuwan. Wanda kiyaye waɗannan ababe kas su faru akwai hanyoyin da ke hanawa ne. In an sa jami'an tsaro, su jami'an tsaro ai ba alloli ne da suke aiki da kun faye kun ba, kuma ba su da alamusur da za su iya gano mai laifi ko inda laifi yake da sauran, sai in sun gani ko sun ji.
To amma akwai abin da ke hana faruwar laifin ne suna nan, sai kuma a sa matakin hana faruwar laifin. Akwai abin da mai laifi in ya gani tattare da jami'an tsaro ba zai yi ba tun asali, amma akwai wanda in ma ya gansu lokacin ne zai fusata kuma ya yi. Me yasa? Saboda abubuwan da za su kai zuwa ga faruwar laifin ba a yi maganinsu ba. An gane? Yanzu za ku gazgata wannan magana da nake faɗa. A da waɗanda suke 'yan sara da suka da sauransu, ana cewa ga ɗan sanda nan sai su watse haka, amma yanzu suke gama ɗan sandan hari. Ya kamata ku gane an kai wani yanayi ne da aka waye gari ba a jin tsoron kowa. Akwai wani ɗan tsagera da ɗan uwa ya bani abun nan nashi a bidiyo clip ake hira da shi. Ɗan wiwi ne. Me ke sa kake shan wiwi? Ka lalace ka zama ɗan iskan gari, ce Buhari da shehi da muƙarrabai ne. To za ka daina? Ce sai sun ba shi kuɗi. Ba ba da kuɗin ne matsalan ba. Menene? Iyayen shi na farko ba su aikinsu ba. Me yasa iyayen ba su aiki ba? Hukuma ba ta aikinta ba. Kun gane? Akwai yanayin da su yara ko ba da lallami da lallashi ake sa su karatu ba, dole ake sa su, dole ne. Shi yasa yaro tun yana ƙarami ne ake nuna mai binan, in ya ƙi bi ya kai wasu shekaru daka shi ake yi. Aksar suna barin mata ne da wannan aikin. Ita kuma mace ko Allah bai bata aikin tarbiyya ba, Allah ya bata aikin raino ne. Kun gane? Matan da ke iya tarbiyya a duk cikin 100 ƙwaya biyu ne ko uku. Su raino kawai suka iya ba, su ba yaro abinci ya ci, ya bacci, ya tashi tafi. In aka bar mata su kaɗai da yara, duka yara 'yan iska za su zama. Saboda abin da ɗanta yake so shi take so, ko da ba daidai ba ne, ko ba daidai ba ne, wannan shi take so kawai. Matan da ke iya tsayawa kan tarbiyya 100% 'yan kaɗan ne. Ya kamata ku san wannan. To da sai hukuma ta shigo, duk abin da yaran nan suke buƙata hukuma ta samar. To sai muka yi rashin sa'a, su kuma namu hukumomin barayi ne, sun sace kuɗin. Yanzu ka je tun da ƙasashen Turai zuwa ƙasashen Larabawa, ba inda za ka je ka ga 'ya'yansu suna da buƙatan wani abu na rayuwa, babu. Sun gama da wannan abin duka. Kun gano wannan? Sun gama da shi. Duk abin da yaro ya yunƙura akwai. In wajen wasa ne an musu, wajen kaza ne an yi, an samar da kaza, sannan an sauwaƙe rayuwa gawa ga su iyayen. Amma mu nan fa ina ba wannan, babu. Ita gwamnati ko tana sakiletin kuɗi ne cikin jama'a, ta bayar ta ansa, ta bayar ta ansa, haka ake yi sai a zauna lafiya. Su namu gwamnatocin ba su bayarwa, me suke yi? Karɓa suke. Shi sa aka samu matsala. Ita gwamnati za ta samu mutane hanyar da za su samu kuɗi na sauƙi, suna samu sai a ce an sa maka haraji kawo. Idan ka bar mutanen da kuɗin za su ƙirƙiro wani tsiya. Asibiti kawo, makaranta kawo, kan hanya kawo, kaza kawo. In kuma ta ansa sai ta biyo maka shi ta wani wuri. Ita gwamnati ba ta da kuɗi, ba ta tara kuɗi nata, sai dai tana zagaye kuɗin ne. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Zagaya su take yi. To amma mu namu jami'an kuɗin da za su yi wannan zagayen cikin jama'a, mutum ɗaya ko mutum biyu sai su tattara sai ya zuba cikin aljihunsu, kawai sai ci gaba da harkokinsu. Sai aka saka mutane cikin matsala. Wannan fa shine problem da ake ciki. Kuma za a je a samu wani sakarai ne wanda bai san me yake ba, an yagi takarda a makaranta an sa kan sarki an bashi, an ce ƙwararre ne kan kaza, shine ke ba shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma shawara. Shi bai ma sa, shi ma so yake yi a yi wawan zama ya kwashi nashi. Jama'a fa abin da ke faruwa ke. Shi sa sai ka ga gwamnati ta siyo sababbin motoci, Sai ta bayar. Sai a ce za a riƙa ɗiban mutane. In ka lissafa abin da za a riƙa bayarwa, sai ka ganin da shekara 100 ba za a biya kuɗin waɗannan motocin ba. Sai gwamnati sai ta ba kamfani aikin jigilan mutane. Ɗan abin da ake ansa kuɗin hannun mutanen, sai ka ga bai wadatarwa, sai a ce gwamnati ta sa tallafi. Kun gane? Ɗauko lokacin da ake tallafin man fetur a ƙasar nan ka gani. Da ce gwamnati ta tsara abin da ya kamata ta tsare ko, wallahi 'yan ƙasan ba za su yi rashin gaskiyan da suke yi ba. To wannan himayar, in ana son mutane zuwa mutanen kirki su samu aminci su kai su komo ko, to fa sai an dawo da wannan abin ne. Kowa yana rayuwa cikin aminci, yana rayuwa babu wahala, babu kunci, yana rayuwa bai cikin damuwa da walhalu da duk waɗannan abubuwan duka bai cikinsu. In ya tabbata a haka, kun gano wannan da kyau ko? To in aka ce je ka rashin gaskiya ba zai yi ba, je ka rashin mutunci ba zai yi ba, yana da abin da yake yi. To mafi aksarin waɗanda suke zama shugabanni a yau a ƙasan nan, jama'a, suna da ƙyashi, suna da haɗama, suna da yunwa. Jama'a, duk mutumin da yake da yunwa, yake da haɗama, yake da ƙyashi, to wannan mutum ba zai iya zama shugaba ba, sai ya yi mugunta. Yana cikin yunwa sai ya ga abinci, to zai ya haɗama, sannan yana da ƙyashin wani ya samu. Wannan yana daga cikin problem ɗinsu ba gaba ɗaya. Yana daga cikin matsalolinsu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Muna magana da wani ɗan uwa misali dangane da waɗannan malaman makaranta da aka ce za a sallama daga aiki saboda ba su jarrabawa ba. Ni ina goyon bayan duk wanda bai cancanta ya zauna aji ya karantar ba, kar a sa shi, saboda cin amanan ilimi ne. Bayan da za a yi baka cancanta ba kai ka. Amma abin da nake cewa, ita jarrabawa a takarda ba ta nuna iyawa ko rashin iyawa. Mun gano wannan? Za ka yi ɗauko profeso yanzu ka yi mai jarrabawan 'yan firamare ya kasa ci, kuma profeso ne a fannin shi zai iya. Kowa san illan jarrabawa za a iya, ba za ka iya ci ba. Shi sa jarrabawa ba ta haka ake gano ƙoƙari ba. Akwai hanyar da za a ba a jarraba su. In kuma aka jarraba su aka gano ba za su iya ba ko, to gwamnati ta ɗauki wani aiki. Ita gwamnati uwar kowa ne, bai cikin provision na gwamnati a ƙirƙira a kai majalisa a sa hannu. Wai da Allah, wai majalisar nan ba unguwanni ne aka tsinto mutanen kawai aka tara wani ɗaki aka ce ku shiga ba? Wai ba shine majalisar ba? Ku sa hannu a sa ɗauko biyar ₦30 a sa hannu a ce shikenan, ku je an yi doka. A ɗibe su a kai su makarantu, a riƙa ba su albashinsu a matsayin scholarship, a matsayin bashi, ci da iyalan su karatu su iya. Har yau inda gwamnati za ta gina makarantun da ake da adadinsu yanzu, ba zai wadata 'yan jihar Kaduna ba. Yasa private school suka yi yawa ai. Da ni abin da nake ji mana, kaga sallama waɗannan mutum 22,000 aiki, ba su da abin yi. To wannan abin yana daga cikin ba a himayatul bayda ba. Wallahi bala'i na kwance ƙasa. Akwai wanda daga lokacin zai zama ɗan fashi, wani ya zama kaza, wani ya zama kaza. Haka ne an shiga musiba. Kuma ya daga cikin kiyaye tsaro shine saman ma 'yan ƙasa abin da za su bai da abin da zai ga iyali ga kaza, an tunzura shi. Allah kaɗai ya sa abin da zai kuma biyo baya. Wani kwakwalwan shi ya ƙarama ce. Wannan da nasiyoyi ne muke ma hukuma kan su dudduba waɗannan abubuwan. Masu nuna muku eh kun iya, kun iya, ba ƙaunan ku suke ba. Mu ba abin da ya dame mu, addini muke karantarwa. Ko da muna tare da ku muna da aminci, sai mun gaya muku gaskiya, sai mun ba da shawara.
Kayan da ya kamata kuma ya kamata gwamnatoci su fahimci su fa malamai suna tare da jama'a ne, ba fa sa tare da gwamnati ba ne. Saboda ita gwamnati za ta ƙare, jama'a za su ƙare? Gwamnati za ta tafi, jama'a za su tafi ne? Ya kamata su sani ba ta yadda za a yi ku da za ku iya faɗa da mutanenku a abin da a lissafinku shine daidai, malamai kuma sai sun auna fa. Saboda su suna tare da mutanen nan laila nahar. Ƙurewan gwamnati in ta zo ta shekara 8, shi malami shekara 8 yake a cikin jama'an shi da kuke son su riƙa rawa da ku gida da irin kiɗan da kuke musu. Ya kamata hukumomin nan su fa fahimci wannan. Don duka so suke malamai kawai in hukuma ta ce eh, malamai ce eh, a'a, ba haka ake yi ba. Sannan su kuma talakawa ba daidai ne su riƙa zagin gwamnati ba. Kamata ya komai ya taso a yi wakilci, a je a same su a tattauna da su. Su malaman makarantar suna da ƙungiyoyi da aje su zauna da su, ai sun san yadda za su. Amma a ce a yi waƙa a zagiwa ne, a rubuta a intanet a cin mutunci, a riƙa sa talla a gidajen rediyo ana ɓatanci, duk waɗannan abubuwan duk bai kamata ba. Don wasu daga cikin takardun da aka sa a intanet da aka yi makin, ni dai in dai haka malaman wannan makarantar suke karantarwa, to ɗan maƙiyina ma ba zan yadda aka yi shi ba. Ɗan maƙiyina malami ne, ko sunan shi daidai bai iya rubuta ba, ko sunan shi daidai, sunan makarantar ma bai iya rubuta ba, makarantar da yake ansa albashi duk wata. Kuma abin da muke cewa ba mu goyon bayan a basu, amma gwamnati ta samar da wani wuri ta sa su. Wannan ba zan daina faɗin wannan maganan ba, ko ana ba ni wuta kuwa ba shi kenan ba. Ai an ce mu daina magana, wace waye za mu daina magana ne mu? Dama tun da ka gan mu magana ka san muke yi, haka ne? Za mu ce don wannan abin shi ke haifar da rashin tsaro a ƙasa, shi ke haifar da fitina. Haka kawai sai ɗan sanda ko jami'in tsaro sai ya laifi, sai a ce an kore shi, bai da sana'an komi, kun kore shi. Wata 2 masu zuwa ku shirya abin da zai faru a wurin nan. Na farko ya san ko ina, ya san kan tsiya, ya san 'yan iska, kuma yana da training, kuma bai da imani. Komi zai faru, zai iya training ɗinsu, zai iya shiga cikinsu. Ya laifi ga garumin laifi da ba za a iya barin cikin aikin ba, a janye shi yana cikin aikin, a ji a tsare shi. Ɗaurin talala a barikin 'yan sanda ko barikin sojoji, ba inda zai ji, baya komi, yana zaune a cikin wurin, an kare shi, an tsare shi, amma da iyalan shi da komi yana nan, amma baya komi. Duk inda zai shiga cikin jama'a rashin gaskiya babu. Kaga an tsara mutane daga sharrin shi, saboda ya iya bindiga, ya iya kaza, ya iya kaza, ka sake cikin jama'a saboda hauka. In kuwa irin wannan yanayi ana son za a kore shi, ai a jihar Kaduna kun tuna wani shekaru an yi wani abu shi kada Felix, wani rumfa, wani kasuwa, wani shago na sai da kaya, kun tuna? Sai gwamnati irin waɗannan wuraren nata ne, irin waɗannan sai ta kwashe su, sai a masu training na kasuwanci, sai a zuba suna sai da kaya. Shi kenan an zauna lafiya. Amma in ba haka ba, kun ga wannan kidnapping ɗin da ake yi da waɗannan abubuwan, wallahi ai ta kai hari. In za a riƙa shiga ƙarƙashin ƙasa ana kai hari, ko sai an ci gaba da yin shi. In za a riƙa ruwan wuta daga sama, cin da wanda suke wannan abun, jama'a, ba yunwa yasa suke yi ba. An yi maganin yunwan ne? Yunwan tana nan. Gano wannan? Mutum ne ya ci alale cika cikin shi, ciki ya kumbura, ya ce yana son zai je baya, ka ce zauna, sai ya tusa, ka ce kai me haka? Ya ce to cikin shi ba abin da ka ce to kaka ƙara, kana nan zai san yadda zai ƙara yi. Shi da dai tusan nan ba ta biyo ta baki ba, ko ta biyo ta baki? Allah ya kyauta. Wannan shawara ne muke ba hukuma su san me suke ciki. Yaran da ke shan wiwi suna daga cikin wanda ake amfani da sojan waɗannan aikace-aikacen. Kuma a ɗauki matakin sa inda za a canza ɗabi'unsu da halayensu. Amma an kama su, an je an kulle su, an jima kuma an sako su. Ƙila inda aka shigar da su dandali ne da daba na suwa manyan 'yan fashi da manyan mashaya.
Kuma kwana ɗaya, kwana biyu an yi belin ɗin, sun dawo, har sun saba da wurin. Ka gaya mai yadda za a zauna lafiya, cin da ba a canza su daga halin da suke ciki ba. Yanzu kwanakin baya ba an shahara wani labari a garin nan ba? Eh, wani ne mai kuɗi ne, ko ya sai taliya ne, ko ya sai menene, wanda tije zo ya suru guda ɗaya. Kun tuna? Ce yunwa. To irin wannan akwai yanayin da ake maganin wannan abin a shari'ance. Tsarin Bature bai ba da wannan tsarin ba. To amma laqad asma'ta launa dai ta hayyan, walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha la dha'at, walakin anta tanfakhu fi Ramadi. Ku ji a fassara muku. Arrabi, na huɗu, iqamatul hudud, tsaye da haddi. Eh, litusanu muharimillahi an intihak, dan a tsare iyakokin Allah kar a keta su. Wa tahfazu huquqal ibadihi, kuma a tsare haƙoƙin bayi min itlaf, daga lalata wasu hilak. Yanzu misali, akwai wanda zai yi laifi a hukumance, ƙiri-ƙiri ya fi ƙarfin doka, sai an kai shi kotu, sai a waya cikin dare a ce ai wani babba daga Abuja yana da interest akan wannan kes ɗin. Ana yi ko ba a yi? Ƙiri-ƙiri wanda ya laifi kawai sai gan shafi da kawai na yawo a gari, bayan da aka iya da shi. To dole a tsaye da haddi don a tsara maharimullah. Amma a yau fa gwamnati ne take ba da lasisi na me? Na karuwanci. An taka haddin Allah, ko kuma ku ce ku zauna lafiya? Ƙarya kuke yi. A yau nake karantawa, tsakanin Kano da Jigawa ana shan wannan abin da yaran nan suke sha, maganin mara nan da ke bugar da su, codeine, kwalba miliyan 3. Gani tsakanin Kano da Jigawa. Ka gaya mai yadda kamfanin da ke wannan abin zai daina. Kwalba miliyan 3. Suna sha ne don su ambaci Allah, koko suna sha don su saba Allah? Jama'a, waɗannan abubuwan ko dole sai an san yadda za a ka a to yanzu misali, wannan abun abun maye ne. Shari'a ta faɗi yadda za a yi ma wanda yake yin shi haddi tun wuri. Me yasa ba za a hana shigowa da shi ƙasan ba? Kamfanin da suke a rufe su. Ɗaya kenan. Sannan duk wanda aka kama a mai hukuncin da ya kamata, sannan kuma a sa shi a inda za a gyara halin shi. Da zuwa za su yi ba, ba su yi ba. To sannan wannan shi ne zai tsara haƙoƙin mutane daga alalata ko hallaka su. Yanzu wanda ya sha abun maye zai ɗaukan makami ya burma cikin wani. Ana yin wannan ko ba a yi? A unguwan nan fa yaro ya sa makami ya farke abokin shi, ya mutu har lahira, ya mutu har lahira. Me ya haifar da wannan abubuwan? Jama'a, shaye-shaye. Yau duk inda kaga SSS suna yawo ko suna yawo inda mutanen kirki suke yi, suke ne a je makaranta, a je masallaci, a wajen wa'azi. Wannan suke yawo suke neman yan iska. Inda ko yan iska suke a ko'ina ba a sani ba. A ce yanzu SSS da sauransu ba san duk inda ake saida ma yara waɗannan abubuwa tsakanin Kano da Jigawa, suna shan kayan maye miliyan 3. Kai, Allah ya kiyaye. Mala ya ce alhamis ta hastinu sugur bil uddatil mani'a, dukkan iyakan ƙasar na tsare su da kayan fada wanda zai iya hana shigo da miyagun abubuwa. Jama'a, yana daga cikin sakaci da gwamnati take ko ba maganan samar da sojoji ko custom da immigration masu shiri a wurin ne ba kawai. Kun ga ƙauyukan da ke kan iyakokin nan na waɗannan mutanen?
To dole a je a inganta rayuwarsu in ana neman a zauna lafiya. Na eh. Yauwa, ai ba ma wai a ba su aiki ba, inganta rayuwarsu. Na farko, gine-ginen gidajensu, asibitoci, makarantu, hanyoyi, magudanan ruwa, komi a je a yi masa kyauta. Idan aka yi wannan, sai gwamnati ta zauna da su, su duka sai a yi masu irin yadda aka yi ma 'yan Neja Delta. A ce ga ofisoshin custom da kaza, duk wanda ko ga zai ƙetare daga nan zuwa nan, irin yadda ake ma titin jirgin railway a da. Kasar railway yadda yake a da, za a tada mutum daga nan PZ misali, a ƙafa fa zai tafi, zai tafi, zai tafi har sai ya je can kan gadon jirgi. Akwai wanda ya taso daga can gaba, sai zo sun haɗu, sai su yi hira. In suka yi hira, sai wannan ya koma, wancan ya koma, suna duba kan titin akwai inda yake da matsala, wasu sun zo sun taba. Haka ake titin jirgi a ko'ina a duniya. Shi yasa kafin ka ji jirgin ƙasa ya faɗi, aiki ne. To waɗannan waɗanda suke kan iyakan an inganta rayuwarsu ko su za a shirya ma matasansu da wasu dattawansu ƙungiyar 'yan banga za su taimaka wajen tsare kan iyakokin. Ba wani mugu da zai shigo muku da kayan mugunta, kayan fasa ƙoro ba zai shigo ba. In ma za a shigo, to za a biyo ta hanyar ƙa'ida, a yi bincike kuma a biya duti. To amma akwai hukumar fa a ƙasar nan fa, tun da Jonathan ya yi ta har yau ba a canza shugaban da ke riƙe da wurin ba, amma manta da ita. Ba ruwan su, an yi shiru kawai da wannan. Kuma ma da aka tashi tsarin dokan wannan hukumar, mun san matsalar da ya faru wajen su bayan lissa haka kawai, ɓangaren kan iyakan da ke ɓangaren Yarbawa da nan arewa ba a sa ko ina ba, ɓangaren suka dokan ta sani. In ma za a inganta wannan, sai an ƙara rubuta an tura ma majalisa, an canza dokan, an shigo da waɗannan yankunan da suke kan iyaka, wanda suke arewa da kuma ɓangaren Yarbawa. Kuma akwai kuɗin da za a inganta rayuwar waɗannan mutanen ya zama ba su da matsala. Yanda Alhaji yake mana bayani dangane da yadda 'yan Nijar suka yi harkan fasakori da ake shigowa da shi ta Nijar zuwa Najeriya, ba ta ƙauyukan ake wucewa ba. Sun sa su aiki ne amma ba su inganta rayuwarsu ba. Dole za su bari a wuce don a samu me? A samu abin masarufi. Saboda ko an ba kuɗin ka tara, ba za ka biya kuɗin makaranta ba, ba za ka biya kuɗin asibiti ba, ba za ka biya kuɗin ruwa ba, kuɗin wuta, kuɗin sadarwa, kuɗin kaza. Za ga baka da buƙatan waɗannan kuɗin. To don me za ka ansa? Ƙasanka za ka tsaya ka tsare. Allah shi kyauta. Wal quwwatu dafi'a, kuma a samu ƙarfin da zai iya tunkaran duk wani ɓanna da za a tunkaro ƙasan da shi. Ya zama suna da motoci lafiyayyu masu silke na kai farmaki, sannan suna da jirage masu saukan ungulu da yawa, wanda duk abin da ya tunkaro kan iyakan nan da nan za a ankarar kuma za su kai ɗauki. Hatta la tazfarul a'ada bi gharratin yantahikuna biha huruman, ta yadda masu laifi ba za su iya zuwa da ƙarfin tsiya su banke kan iyakan su wuce ba. Wa yasfikuna biha daman, samu daman zubar da jinnai li muslimin, na musulmi, aw ma'ahid, ko wanda yake mu'ahadi ne. Sai an tsara wannan. Yanzu mafi aksarin makaman da aka yi ta amfani da su a Boko Haram, wasu mutane suna cewa makaman da aka shigo da su daga Libya ne. Ta ya suka ƙetaro Nijar? Ta ya suka ƙetare suka shigo Najeriya? Ya aka bar wannan damar? Inda akwai kuwatu dafi'a, haka zai faru? Yin shingayen binciken ababen hawa ko ina an ka zo ka tsaya, in za ka zo da duk makaman nukiliyan Koriya ta Arewa ne za ka shigo da shi, za ka wuce fa. In dai kawai ka mika masu ₦50 ko ₦200, ba wani abu, kawai za ka wuce. A ƙasan nan ba ke wannan abu. Ban ba ku labari ba? Nijar wasu mutane suka je, 'yan sandan suka ce sai sun ba sun hanci, ce zai bayar amma ba shi receipt.
Shi ɗan sandan Nijar ce a Najeriya kuka ba 'yan sanda cin hanci suna ba ku rasit. Shin za ka ba mu ko ka ba mu? Mu nan mu muka koya masu su cin hancin, amma su in sun tashi fuskan suke cinyewa. Don wani ɗan Nijar ya zo kwanakin baya a hanya ya ga kawai an ɗauki ₦50 an ba ɗan sanda an wuce, ya ce dab a Nijar ai baka isa ba. Ita cin hancinsa a lissafi daga 2,000 ne sama. Na ce ai irin wannan cin hancin na layi sumini wa layi guni min ju'in ma 'yan sandan arewa ne. Kana za kudancin ƙasar nan musamman wajen inyamurai, cin hancin nasu na tsiya ne, dubunne ne. Ka ba ɗan sanda ₦50 ba sai ya mare ka ba, ka ja ma matsalin da suka kwana a wurin. Allah maɗaukin sarki kyauta. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.